Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jami'an 'yan sanda a Najeriya sun tarwatsa masu zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma nuna ƙin amincewa da dokar laifuka ta yanar gizo. Mayaƙan Lakurawa sun hallaka 'yan sa-kai 13 a jihar Kebbi. Fashewar iskar gas ta haifar da jikkatar mutane 15 a jihar Legas. Yayin da babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya buƙaci jami'an da su ɗauki bayanan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a jihar Kano. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku daga wato a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 9 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jami'an 'yan sanda a Abuja sun tarwatsa masu zanga-zanga da suka fito yau Litinin. An tarwatsa masu zanga-zangar ne a Maitama ta hanyar harba hayaƙi mai sa hawaye. Masu zanga-zangar sun fito domin wato jan hankalin gwamnati don ganin ta ɗauki matakin gaggawa kan tsadar rayuwa da tattalin arziki da kuma nuna rashin amincewa da dokar laifuka ta yanar gizo. Zanga-zangar dai ana yin ta ne a yau wadda aka kira ta da ta ƙasa, kuma ƙungiyar Take It Back da goyon bayan wasu ƙungiyoyin fararen hula suka shirya. Tun a jiya Lahadi 'yan sanda a Najeriya suka buƙaci masu zanga-zangar da su janye. Mai sanya idanu kan shirya zanga-zangar da ƙungiyar Take It Back suka shirya, Juwon Sanyaolu, ya ce sun shirya zanga-zangar ne bisa rashin tsaro a ƙasa da hauhawar farashin kayayyaki da kuma sanya dokar ta ɓaci da aka yi a jihar Rivers. A yau dai ake tunanin manyan jami'an 'yan sanda za su halarci babban taro da za su yi a matsayin ranar 'yan sanda ta duniya a Abuja, wanda ya sanya aka wato aka rufe wasu manyan hanyoyin da ke Abuja. Rahotanni sun nuna cewar akwai wasu wato jihohi da aka fito kamar Legas da Rivers waɗanda mutane suka fito zanga-zangar duka a yau. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da kashe-kashe da ake yawan yi a jihar Plateau. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Farfesa T.A. Muhammad Aba ya sanya wa hannu, sun bayyana takaicinsu kan harin da aka kai ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu a jihar. Har-haren da aka kai dai sun yi silar rasa rayukan mutane da dama, ciki har da mata da ƙananan yara. Sannan akwai wasu waɗanda suka jikkata da kuma lalata dukiya mai yawa da aka yi. A sakamakon yawan kashe-kashe da ake yi a jihar, ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar matakin tsaida lamarin. Ƙungiyar ta kuma miƙa saƙon ta'aziyya da jaje ga waɗanda lamarin ya shafa. A har-haren da aka kai ƙaramar hukumar Bokkos dai ana zargin sama da mutane 50 aka hallaka. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya janye sammacin da ya aikewa da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi ya fitar jiya Lahadi, sufeton ya umarci sashen da ke kula da binciken kan zargin da ake yi wa sarkin kansu janye sammacin da suka aike masa. An yi sammacin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne dai bayan zargin karya dokar da jami'an suka sanya ta hana hawan sallah a bana. Bayan sammacin da aka aikewa da sarkin, mutane daban-daban na zargin hakan cin zarafi ne ga sarautar gargajiya, musamman a arewacin ƙasar. Sanarwar ta ce kafin sallah jami'an sun yi ƙoƙarin yin sasanci tsakanin sarakunan biyu don ganin an dakatar da hawan sallar Na bana. Sai dai 'yan sandan sun zargi Sarki Sanusi na biyu da bijirewa dokar hana hawan da aka yi. Jami'an sun ce sun janye sammacin da aka aike masa ne bayan Jami'an sun ce sun janye sammacin da aka aike masa ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki da kuma neman shawarwari a kai. A wani labarin kuma, babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya buƙaci da a ɗauki bayanan sarkin kan zargin da ake na karya doka daga nan Kano. A wata sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya ce wato ya baiwa sashen da ke bincike akan zargin da ake yi wa sarkin da su karɓi bayanan sarkin a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne bayan soke gayyatar da aka yi wa sarkin zuwa Abuja domin amsa tambayoyi kan zargin da ake yi masa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku. A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani. Albashirinku Kanawan Dabo, Life Pharmacy. To ku amsa mana, na ce muku Life Pharmacy. Katafaren kanti kenan na ingantattun magunguna wanda aka ƙawata shi tare da kawo muku magunguna na asali domin kula da lafiyar jikinku. Ba iya magunguna kaɗai ba, an kawo muku abubuwan yau da kullum na ci da sha har ma da na gyaran gashi da fata. Za a yi bikin buɗe katafaren kantin Life Pharmacy a gobe Litinin 7 ga watan Afrilun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 2 na rana. Kantin Life Pharmacy mai lamba B3 da ke KSIP Plaza a kan titin zuwa BUK kusa da ƙofar gadon kaya a Kano. Sai kun zo.
To madalla masu kallo da sauraro, kada ku manta wannan gurbi ne dai da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Aƙalla mutane 15 ne suka jikkata sakamakon fashewar iskar gas wadda ta faru a yammacin jiya Lahadi. Lamarin ya faru a Ijora Badia da ke Apapa Iganmu, wato da ke ƙaramar hukumar Apapa Iganmu a jihar. A wata sanarwar da Daraktan hukumar kashe gobara ta jihar, Margaret Adeseye, sanya wa hannu, sun ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 4:10 na yamma, wanda wata iskar gas ta fashe mai nauyin kilogiram 25 a wani ɗan ƙaramin shago, kuma ya haifar da fashewar wasu wato iskar gas. A cewar sanarwar da suka fitar, lamarin dai ya yi silar wato jikkatar mutane 15. Bayan samun bayanai a kai, sun yi ƙoƙarin kai ɗauki domin ganin sun kawo wato sun tseratar da mutanen daga ibtila'in da ya ritsa da su. Tuni dai komai ya koma daidai bayan kashe wutar da jami'an suka yi. Sannan sun shawarci mutane da su dinga kaucewa abubuwan da ka iya haifar da fashewar iskar gas, musamman wanda kan faru a wasu lokuta. Mayaƙan Boko Haram sun hallaka manyan jami'an soji biyu a ƙauyen Iske. Ana zargin mayaƙan Boko Haram da kashe sojojin a ƙauyen Iske da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Lamarin ya faru a daren wayewar wato jiya Lahadi, yayin da mayaƙan suka zagaye sojojin. Sanata Ali Ndume ya nuna kaɗuwarsa kan harin da aka kai, kasancewarsa wanda ya taso a ƙaramar hukumar. Harin da aka kai a ƙauyen Iske dai na zuwa ne makonni 2 bayan da mayaƙan suka kai hari ƙauyen Wulgo da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala a jihar. A harin da suka kai sun hallaka sojoji da dama. Jami'an sojin da aka hallaka a ƙauyen Iske dai akwai mai muƙamin kaftin da kuma mai muƙamin kofur. Wasu da ake zargi mayaƙan Lakurawa ne sun hallaka 'yan sa-kai 13 a jihar Kebbi. An hallaka 'yan sa-kai yayin da suka wato mayaƙan suka kai hari garin Marai da ke ƙaramar hukumar Auki ta jihar. Rahotanni sun ce jami'an sa-kai ɗin sun yi ƙoƙarin daƙile yunƙurin maharan da suka je garin da nufin satar shanu. Wani mazaunin garin mai suna Malam Ibrahim ya bayyana wa wakilin Daily Trust cewar 'yan sa-kai sun fita da nufin daƙile harin, sai dai maharan sun ci galaba a kansu har suka hallaka 13 daga ciki. Tuni mayaƙan suka sace shanun da ba a kai ga gano yawansu ba. Zuwa yanzu 'yan sanda a jihar ba su ce komai a kai ba. Ana zargin mayaƙan Lakurawa da mamaye wasu yankunan dajin jihar Kebbi, yayin da ake zargin sun bazu zuwa wasu jihohin arewa maso yammaci da arewa ta tsakiya.